Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ne sunanka?
Sunana Umar Buhari Shema.
A matsayinka gashi na mafarauci, menene baka sha'awa ka shiga harkar farauta?
To gaskiya ni abin da ya burge ni ya kuma bani sha'awa na ra'ayin farauta, saboda farauta jarumta ce, dauriya ce da juriya. Shi rago baya yin farauta gaskiya. Wannan abu shine isa ko a sahabban annabi, sahabban annabi sun yi farauta, annabawa sun yi farauta kamar su Annabi Ismail. Sayyidina Hamza jarumi ne a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So sana'a ce da wuya rago ya yi ta gaskiya. Wannan abu shine abin da ya sa ni na shiga farauta.
Idan ana zancen mafarauta, wasu lokuta sai a dinga kallon mafarauci kamar wani mutum ne na daban. Ake wa musamman 'yan farauta kallon haka?
To, a abin da isa ake ganin mafarauta kamar wata halitta ce daban shine saboda haɗarurruka da ɗan adam yake iya gani da ji da haɗuwa da shi. Wannan abu yana tayar da hankali, yana kuma firgita mutane. To amma shi mafarauci cikin yadda Allah, tunda Allah ne amince yake yin abin, sai kaga Allah ya kawo masa abin cikin sauƙi. Shi yana ganin in yana daji kamar yana cikin ɗakinsa ne. To wannan abu shine yasa mutane suke ganin haɗarurruka, tunda akwai ƙwari kamar macijin nan kansa, sai ka zo ka tarar da shi sai ya hasare ka. To shi mafarauci macijin na gun a kwance, shi ma sai ya zo ya kwanta a gun ya tada kai da macijin, sai dai macijin ya tashi ya bashi guri. Makwancin aljani, mafarauci sai je kwanta a gun. A wannan rana aljanin ba zai kwanta a gurin ba, ya tashi ya wani wajen. To kaga wannan al'amari al'amari ne na Ubangiji, Allah ne ya lamunce musu akan wannan al'amari.
Idan muka dan dawo baya, kamar da ka ambaci kanka, akwai wani gwamna da ake kiransa Shema, shin kana da alaka da shi ne?
Eh, Ibrahim Shehu Shema yayana ne, dan da mahaifinsa da mahaifina wa da ƙani ne. Kuma ni ne Sarki Umarin na ƙala wanda ake faɗi ɗin nan na unguwar Gwangwazo cikin birnin Kano. Yayana ne Ibrahim Shehu Shema, wana ne, cousin ɗina ne, da babansa da babana wa da ƙani ne.
Idan muka dawo ɓangaren farauta, shin ka gaji wannan harka ne wajen iyaye da kakanni?
To, ni gaskiyar magana a iya sani na da bincike na, farauta dai wani abu da ake kira farauta, mu ba mu gaje shi a gidanmu ba. Mu abin da muka gada sarauta, ita muka gada. Sarkin Shema Ahmadu Rufai wanda ake cewa Magaji Shema, shi ya haifi mahaifinmu, ya haifi mahaifina, shi ya haifi mahaifin Ibrahim Shehu Shema, former gwamna na Katsina State. To shi ne ya haife mu. Yanzu da 'yan ɗakan Dutsen Ma yayana ne, mai garin Dutsen Ma yayana ne, Magaji Shema na yanzu wanda ake cewa Abubakar, Alhaji Abubakar Smart, shi ma yayana ne. So kaga mu ba mu gaji ma daji ba kwata-kwata. Mu ne Allah ya taimake mu ya sa ina da wani rabo a ciki, kuma Allah zai ɗaukake ni a cikin al'amarin har na samu na yi. Mu karatun boko muka gada da na Arabiya da sarauta, shine gadon mu, kuma kowanne na yi a ciki.
Yanzu misali, tun daga ka gaji sarauta da karatu, kuma ga ka shiga daji, shin a farautarka menene ya fi baka abin al'ajabi lokacin da ka shiga farauta?
Sanda na shiga farauta, ita farauta wani abu ne faɗaɗaɗɗe, ma'ana abu ne mai girman gaske. Sai dai mutum ya faɗi iya abin da ya sani da abin da ya gani, amma ba za ka iya cewa kai ka san komai a cikin ta ba, gabar da yamma, kudu da arewa. A'a, sai dai ka faɗi iya naka experience ɗin, abin da kai ka gane a ciki. Saboda haka abubuwa ne da yawa wanda in zan faɗe su sai mu kwana mu yini, mu kwana mu yini ina faɗe. Wata rana ba zan taɓa mantawa ba, na taɓa zuwa farauta wani daji a ƙasar Bauchi ne, ana cewa dajin Miya. Ina cikin tafiya da kannuka na, kusan ni kaɗai ne. Magariba ta ɗan kawo, ta kusan kawo kai ma, ko in ce ta kawo. Sai kannuka na suka bi nama a guje gada, suna gudu, ina bin su, ina madalla duna, madalla Jatau, madalla bare. Shaffan wa afiyan na neme su, sama suka yi, ƙasa suka yi, na rasa da gadar. Ga su ina hangen su, ina gudun, bai kamata a ce sun ɓace min da ba zan gano su ba, amma ban gan su ba. Sai na tarar da wani mutum ɗan gajere, bai fi kamar tsawon kafa 2 ba. Mutum ne ɗan adam, amma bai fi tsawon kafa 2 ba, da 'yar Sandarsa da hular kaba da binjima, yana tsaye yana jingine haka a bishiya. Sai na ce masa sannu dai, ya ce yau sannu. Ce da Allah kaga wasu karnuka da na da gada sun yi nan? Sai ce eh, na gani, nan suka yi. Sai na bi su da yan butarsa a rataye haka, ɗan gajeren mutum baki. Bayan na wuce na bi su, sai ban tadda su ba. Sai na ga kai, wannan abun ya wuce kamar hankali, ba zai ɗauki abun ba. Sai na dawo baya. Da na dawo shikenan, sai na ga haka kamar kura tana tahowa haka, wani yanayi kamar kura, kamar damusa, yana tahowa yana doso ni. Ina kallon sai yana kallo na. Sai na yi addu'a, sai kuma na ga wani abu yana tambulin haka, yana yiwuwa yana yi tambulin, sai ya zo ya tsallake ni. Da ya tsallake ni, lokacin magariba ta yi, na samu guri na yi alwala, na yi kiran sallah. Da na yi kiran sallah, sai na zo la ilaha illallah, da yake da ƙarfi na yi kiran sallah, Allahu akbar, kamar yadda shari'a ta umarta a dinga yi.
Ga murya ka kenan.
Na ɗaga muryata. Saboda haka da na ɗaga murya na kiran sallah, da na zo la ilaha illallah, sai na ji an ce sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda na faɗa an faɗa a gefe na. Na yi alwalata, na zo na tada sallah. Bayan na gama sallah, na yi tahiya, na yi sallama. Sallama da zan, sai na ga mutum tsugula a gefe na. Ce min salamu alaikum. Ce alaikum salam. Ce yaro, ka bani mamaki, na yi abubuwa da ya kamata a ce ka tsorata, amma baka ji tsoron. Ce to karewa ce ta Ubangiji da tsarewa, alhamdulillah. Shikenan, sai muka yi wasu maganganu da su, ya dan babbayyana mun wasu sirrika na rayuwa wanda dan adam cikin yadda Allah maganunuwa dai a taƙaice ya faɗa mini. Eh.
To ya karnukanka?
Sai daga baya suka dawo suka tadda ni, duk bakinsu ga jini, amma kuma ban ganta ba gaskiya. Ni kuma ban koma wani, tafiya ta na koma gari.
Suka kama karnukan ka ci gaba kenan?
Eh, muka tafi da su.
To tun da gami ake na ƙwazo da sauransu, kwanaki can na ga ka yi kamar in ce ka ebi ruwa ka zuba a baki kana busa, sai ga zomo ya tashi. Ya abin yake?
To shi wannan al'amari ne na Ubangiji. Shi abu na ilimi, wanda yake da ilimin abu shi yake sanin ya abin yake, ko ba haka bane? Kowane dan adam da irin baiwar da Allah yake masa da kuma irin yassarewar da Allah yi masa. Wato abin da yake faruwa, akwai abubuwa da akan yi amfani da shi wajen kiranye, a kirawo wani abu daga wani waje ya zo wani waje. Eh, to shi ake wa naman jeji. Ko da a farauta ne, in jejin naman yana misali jejin Kankiya, ana so ya shigo wajen Tsanyawa ƙasar Kano, to da daddare sai a yi masa kiranyen, sai ta gudu, sai ya zo jejin Tsanyawa, sai a bi shi. Sai dai wanda kwanansa bai kare ba a gan shi. Amma duk kwaran da yake Kankiya, in aka yi mata kiranyen, to za su yi ta tahowa da daddare zo su kwana a gurin.
Wato kamun dai a tafi farauta ake kiranyen kenan?
A'a, shi kama yake, za a iya yi a gun da ake, za a iya yi kuma a gurin farauta.
To bashin wannan zomo, akwai wasu abubuwa da ake iya kiranye su masu zo ko kowane irin?
Naman jeji, in dai naman jeji ne, to in Allah ya sa mutum ya san Allah ya ba shi ilimin abun, to insha Allahu ba za a kasa yin haka.
To kamar misali ana cewa zaki sarkin daji, shin ba ku taba artabo da zaki baka a daji?
Shi zaki, wato in ka kira shi sarki daidai ne, don ba wanda ya kai shi mulki a dawa. Eh, kuma zaki ya kai. Eh, mun taba kashe zaki. Har yanzu ma ina gani ba za a rasa dan guntun kitsansa a gurina ba, da wasu ɗan samfat.
Ta wace siga aka kashe shi?
Da bindiga ne. Ina farauta ta kare kuma ina yi da bindiga.
To yanzu wace ka fi bada ƙarfi ko kuma?
A yanzu ni maharbi ne. Yanzu ɗana ko ɗan shekara 7 ina ko bana na je da 'ya'yana 'yan shekara 7 daji.
Idan yanzu aka lalubo mu, ana tare da gidan rediyon tarayya Pyramid mita 300.5 zangon FM a cikin shirinmu na al'adunmu da sana'o'inmu wanda muka gada wajen iyaye da kakanni.
Kuma su ma duk ina kake kwanciya ka suke kwanciya?
Ina yi inda na kwanta nan za su kwanta. Kuma komai kankantar yaro ka bar shi a daji, zai iya locating gari ya dawo da kansa gida, saboda wani irin ilimi ne da gaskiyar magana ba za ka same shi a aji ba. Abin da nake nufi shine, ka kai ɗana jeji, in ya zo ya tsaya ya dubi yanayin jejin, zai san inda gari yake.
To wannan wani
A al'ada ilimi ne na yau da kullum. Sannan idan sawu na mutane, in ya ga sawun mutum zai iya takwas sawun. Wata rana na taɓa zuwa da wani ɗana Mahmud da Alhaji. Ina gani lokacin Mahmud was 8 years, shekararsa 8.
Sai ga sawun zomo kusa da ni, ya ce mun, "Abba." Na ce, "Na'am." Ga ce ga sawun zomo, ka auna ka gani, sawun zomo na jeji a ƙasa kuma a cikin ciyawa. Amma yaron ya dinga pointing nan, ka gani, ka gani, yana sa sanda daidai gurin, yana nuna inda zoman ya taka. Muka yi tafiya mai nisa da shi har muka kai wani guri, zoman ya haka, ni ne haka, gewayo, sai muka haɗu da shi kuma a wani gu, sai ce mun zoman nan yana gun, kuma ba mu bar gun ba aka koro zoman, wani kare na ya kama shi. Kaga ilimi ne. Yana zuwa ya ce min, "Abba, zoman nan yana nan gun, wannan yankin inda muke nan na biyo sawun nan, nan ya shiga, kuma ba mu bar gurin ba muka kama." So kaga wani irin ilimi ne. Farko dai mutum zai zama ba rago ba, ba matsoraci ba. Sannan idan matsala ta tame shi, ko ta damuwa ko ta wani tashin hankali, shi ba zai rikice ba, nutsuwa zai yi tukunna ya ga meye mafita, ya fara lissafin me zai yi ya fita ya dai tsira daga wannan abin da ya gani. To saboda haka kaga ilimi ne.
Ku kama al'adu na iyayen ku, ka ku yarda da aikin banza.
Sai ku kama al'adu
na iyayen ku, ka ku yarda da aikin banza. Nufin da ne wa mazan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Gwamnati tana tsayewa jama'a gargaɗi da babba da yaro.
Kowa ya kama al'adunsu, ya kawo da girmama su, ya kalkanta su. Akwai waɗansu mutane sun yada nasu, sun na yanci.
To yanzu a cikin irin kayayyakin daji, a matsayinka na maharbi, wanne ne fi dan ganin ce kuka yi artaba da shi wanda ka sha wahala, shi ma sha wahala?
Yawwa, idan kamar artabu ne, idan abin da na taɓa yi ya taɓa burge ni a duniya wanda har abada ba zan manta da shi ba, farauta da na yi a Saudi Arabia, da naman Saudi Arabia da na ci, da yadda muka yi farautar, wannan abin shi ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba. Shine abin da ni ya fi burge ni.
To ya farauta ta kasance a Saudi Arabia?
Farautar Saudi Arabia, mun je aikin umra ne. Da muka je aikin umra, ka sauke mu a masaukinmu. Saboda haka a ka'ida ko a yanayi na zaman Saudi Arabia, ga wanda ya taba zuwa, ɗaki ne ake ba mutum huɗu, gado mutum huɗu ko mutum biyar. Kuma ba lallai sai ka san mutum ba, za a ba ka ɗaki da mutane kala-kala. Saboda haka ɗakin da aka ba mu, akwai wani shi ma ya taho daga Kano, amma ba mu san shi ba, bai san mu ba. To yana da 'yan uwa a gari. Shi kuma al'ada a mazaunin Saudi Arabia na gari, idan aka ce ga bako ya taho daga ƙasarsa ya zo Saudi Arabia, to abin da yake ƙoƙari yana dafo kayayyaki irin namu na gargajiya, kamar tuwo, kamar waina, kamar ƙosai, ya kawo masa abinci da lemuna don ya kyautata masa. To a irin wannan abin da ake kawowa, sai aka taho da naman barewa. So ni a wannan lokaci bana nan, na tafi harami, amma akwai dan uwana da muka tafi da shi wanda amini na ne, dama duk inda muke zuwa daji a duniya da shi nake zuwa, ana ce masa Alhaji Dan Muntari. So shi yana ɗakin. So in aka kawo abincin, dama duk wanda yake gun ci za a yi, a sha lemukan, abubuwa. Sai suka ce masa bismillah. Wanda aka kawo abin sai aka ce ma ga naman bari, ya ce a shi ba zai ci ba. So shi Alhaji Muntari sai hankalin sai kawo kan cewa to a nan kayan aikin mu abin da muke yi shine kuma ma a nan suke nan. Sai aka ce i abin ya jawo hankalinsa, sai tambayi wancan, ya ake kuka samun barewa a nan? Sai a ni ina da wani mai gida ne, kuma mai gidan nan nawa Balarabe ne, yana daga cikin 'ya'yan masarautar Saudi Arabia. Saboda haka shi dan farauta ne, ni kuma direbansa ne. So ina kai shi farauta, muna zirga. So in an je an kaso nama, akan yanko a bani. Saboda haka shine na kawo masa. Sai ce to aiko kaga muna farauta. Sai suka ɗan yi magana takaitacciya. Wancan da bai ci naman ba, Alai Dan Muntari ya karɓa ya ajiye. So ni da na zo sai ce min ga naman barewa, abin kamar abin almara, kamar abin dariya. Ya ɗauko naman barewa, na ci, na ji tabban naman jeji, saboda shi naman jeji ya sha bamban da kowane irin nama, ko a baki ka ci shi daban yake.
Zaka bambance.
Za ka bambance shi saboda daɗinsa. Da wuya ka samu nama mai daɗin naman jeji gaskiya. Wanda ya saba cin naman jeji ba zai ci na gari ba, sai dole.
To ya aka yi sai aka fita farautar?
Yau to shi da ya koma sai she bawa Balaraban labarin cewa akwai wasu 'yan Kano, 'yan Najeriya, 'yan Kano sun zo 'yan farauta ne. To kuma a al'ada ta ɗan farauta na duk duniya, na maka ta mahaukaci, cewa duk inda ɗan farauta yake in ya je gari Ya sauka a gidan wani ɗan uwansa na jini, in aka ce masa ga makocin ɗan uwan nasa ɗan farauta ne, sai ya fi tarewa a gidan ɗan farautan akan gidansu, gidan da ya je ɗin ma. Saboda wata irin alaƙa ce da zaka ga ɗan farauta in ka je gidansa bai san ka ba, baka san shi ba, da ya ganka zai ɗauke ka har cikin gidansa, har ɗakinsa ka zauna, ya ɗauke ka ɗan uwa na jini. Saboda ita wata sana'a ce da take ƙulla zumuncin da da wuya a samu wata sana'a a duniya a yanzu da take da zumunci kamar ta.
Kamar farauta.
Kamar ta. Yanzu an yi suna a gidana, mutumin Kamar zai zo, na Chadi zai zo, na Nijar zai zo, na ina ne, na ina ne, duk Cote d'Ivoire, Burkina, in dai an gaya masa ko mutum ɗaya biyu za su ce kai ku zo mu je da biki a gidan wani, kuma zai zo ya kashe kuɗin mota, kuma baya expecting ka bashi ₦5.
Zumunci ne.
Zumunci ne kawai ya kawo shi. Saboda haka in ya zo zai taimake ka, zai ba baka gudunmuwa, ga wannan kaɗan ƙara.
To ya aka yi ka fita farauta tare da shi?
A mun fita, an ɗan taɓa, ba laifi.
To an kaso namun daji?
Barewa aka samu.
To masha Allah.
Eh.
To a ƙarshe mai sauraro zai iya sanin iso isan shin kana da iyayen gida, musamman tunda aka ce farauta zaka ga da yawa wani ina samun iyayen gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kana da su?
Gaskiya ne.
Kamar?
To ina da iyayen gida wanda a gurinsu na koyi wannan farauta, a gurinsu nake yin ta, kuma ba ni da wasu iyayen gida kamar su. Akwai Alhaji Sa'adu Wali Indabawa, ɗan Kano ne, ɗan cikin Indabawa ne, dattijo ne, ya kai aƙalla shekara 70 ko 80 ma a duniya. Har yanzu kuma yana ma zuwa dajin, ba ma wai yana nan ba, yana zuwa daji har gobe. Sannan akwai ubangidana Shehu Zaiti, baban kaza, mai dubin kare da mutane, uban Ali, shi ma yana nan a Tukuntawa. Sannan akwai ubangidana wanda shi ya koya min harbi, wanda ake cewa Yusuf Silagaya, shi ne former rector na Kano State Polytechnic, shi ma yana farauta ko gobe. Sannan akwai sarkin bakan Kano Alhaji Dahiru, shi ma mai gidana ne. Eh.
A ƙarshe wani buri kake da shi musamman a wannan harka taka ta farauta?
To, buri na abu na farko shawara ce zan iya bawa matasa, ko ba gaskiya ba. Duk abin da ɗan adam yake yi ya nemi ilimin abin, ya nemi ilimi na rayuwa, ilimi na zamani. Mutane da yawa sukan yi mamaki in aka ce kamar nima ina farauta. Farko dai na yi digiri na ɗaya, na yi na masters a business administration, sannan ina aiki a ma'aikatar raba arzikin ƙasa a Abuja, kuma duk ina cikin wannan tsari ina yin farauta ta. Saboda haka shawara da zan bawa masu sha'awar irin wannan harka tamu, sana'a ce mai mutunci, mai daraja. Sannan mutane da suke mana kallo kamar duk cikin mu ba mutumin kirki, ba haka ba ne. A kowace irin sana'a zaka iya samun mutumin kirki, zaka iya samun mutumin banza, ko ba haka ba? Ita farauta asali ne da ita, saboda haka mafi yawancinta mutanen arziki ne. Ko mutumin ƙauye ne in kaga yana farauta to da sana'arsa. Da aikinsa zai biya kuɗin motarsa ya je ya yi ta, ballantana mutumin birni. Saboda haka muna ba wa matasa shawara.
Ku kama al'adu na iyayen ku, kar ku yarda da aikin banza.
Sai ku kama al'adu
na iyayen ku, kar ku yarda da aikin banza. Nufin da ke wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Gwamnati tana tsayewa jama'a gargaɗi da babba da yaro.
Kowa ya kama al'adunsu ya kawo da girmama su ya kaskanta su. Akwai waɗansu mutane sun yada nasu sun bi na 'yanci.
Duk mutumin da yake sha'awar wannan harka ya martaba ta, ya darajta ta, ya yi karatu.
Akan masu tambihi ko ƙarin bayani sai su kirawo lambar waya kamar haka: 08060743118, ko su kirawo 09033069499.
Na zamani da na aji.
Masu sauraro, a nan za mu dakata domin lokacin da aka iba wa filin ya kawo jiki. Shirin da yake zuwa muku daga nan rediyon tarayya Pyramid mita 300.5 zangon FM. Sai sati mai zuwa za ku ji mu da sabon bakon namu. Sai ni da na shirya na gabatar, Lawan Namadi Mai Kano, nake cewa da ku saduwar alkhairi.
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon mu ta Bahar Nur TV.
Barka da zuwa tashar
Ku daure ku ke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin.